الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يومنا daren 28 ga watan Jimadal Akhir, hijira na shekara 1435, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilu, shekarar hijirar Bature ko shekarar ƙirgar Bature miladiya 2200 ko 2014. Wannan shine kaset na 325 a jerin karatun Sahih Bukhari da ake gabatarwa a wannan wuri namu, Markazu Salafiya, wuri mai albarka. Taken karatu da Abu Abdurrahman ya yi wannan karatu, Muhammad Awal Adam Albani, shine karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Allah ka ba mu ikon karatun hadisi da aiki da shi, ka ba mu zama lafiya. Kafin fara karatu akwai tambayoyi da aka ɗan rubuto. A mutum na farko yana tambaya ne cewa, assalamu alaikum malam, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah ko bai gan shi ba? Ina so in san haka ɗin. To ka ji wata irin tambaya fa, ina so in san haka ɗin. Mai yiwuwa yana ganin tambaya ta zama irrelevant, ba ta da alaƙa da karatun ne. To amma insha Allahu ba za a kyamsa maka ba, ko da baka ce kana son ka san haka ɗin ba, in Allah yadda. Game da mas'alar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah ko bai ga Allah ba, malamai sun kasu gida biyu cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan aka samu kashi na uku bayan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin sabai akwai waɗanda lafuzan su ke nuna cewa lallai igalallen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar Abdullahi ɗan Abbas da wani daga cikin sabon manzon Allah ko biyu zuwa uku haka, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Amma Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, kamar za mu karanta a cikin Sahihul Bukhari, take cewa abu uku duk wanda ya ce ya danganta sa ga manzon Allah to ya ƙiƙƙi ƙarya babba. Daga ciki ta ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah, to wannan babu shakka yayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya kenan. Sannan akwai magoya bayanta cikin sahabbai su Abu Dhar da Abu Huraira da wasu cikin sabon manzon Allah sun tafi akan ra'ayin cewa lalle manzon Allah bai ga Allah ba. Har da hadisi da aka rawaito, Abu Dhar ke tambayar manzon Allah, shin ka ga Allah? Annabi ya ce la, anna arahu nuran ara, ya zan gan shi, ni dai na ga haske ne. To nau'i na uku kuma wanda su na 'yan baya ne suka ce to a tsaya kawai a samu tawakkufi cewa kar a magana manzon Allah ga Allah ko kuma manzon Allah bai ga Allah ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To abinda malamai suka tantance a nan, kamar al-Imam Ibn Taymiyyah, idan mutum ya duba cikin littafinsa Fatawal Hamawiyya, da wanda ya mata sharhi taliki a Professor Tuwaijiri, da kuma sharhin Aqid Tahawiyya, abinda aka tantance a maganar shine in dai ana maganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah da idanunsa ne, idanun da ke kan shi, idanun shi guda biyu, ya ga Allah gaba da gaba, to babu shakka suka ce manzon Allah bai ga Allah da wannan ba sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah Maɗaukakin sarki a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda darasi da yake shi da ilimi da yake da shi game da Allah Maɗaukakin sarki, Ya ga Allah da zuciyarsa ta cikin ƙirjinsa, ma'ana ilimin siyasa har yana ganin kaman ga Allah nan a gaba. Ina fatan fahimci wani abu. Sai suka ce wanda ya ce shi ma Abdullah dan Abba da ke cewa manzon Allah ya ga Allah, to ya gan shi yana nufin ba wai ya gan shi da ido, dan ba lafazin da ya nuna cewa Abdullah dan Abbas yana nufin cewa manzon Allah ya ga Allah da idanun shi wannan da kake gani, sai dai yana cewa ya ga Allah. Kaga wannan mujmal ne. Amma hadisan na Aisha suna bayyana cewa sai dai in ya gan shi da zuci. To za a haɗa magana waɗannan sabai ma aiki da su gaba ɗaya, cewa suna nufin gani da zuci. Ita kuma Aisha tana kore mene wanda ya ce ya gan shi da idanunsa. Ina fatan fahimci wani abin. In mun kalli Alƙur'ani, Allah ya kore cewa lalle ilallan ba za a gan shi ba, kamar yadda ya cewa Annabi Musa cewa lan tarani. Ina fatan fahimta. Da hadisi da manzo Allah ke cewa hijabuhun nur, akwai shamaki tsakanin da Allah na haske wanda ba zai yanzu a gan shi ba. Wannan shine takaitaccen magana. In kana son ƙarin bayani, ka je ka duba wancan littafai na gaya maka, sharhin Aqida Tahawiya da kuma littafin Al-Fatwa Hamawiyya. Kuma Malam Albani, alhamdulillahi, ya karance mana wannan littafi gaba ɗaya, yana na cikin ƙasar wajen 91 ne ko? To lalle kan bai kamata ɗalibin ilimi a ce bai ga, bai karanta, bai saurari wannan karatun ba. Allah samu dace. Wata kuma take tambaya cewa shin ya halarsa aiwa mace rubutu tana naƙuda ta sha? Ina fatan fa da dan sauƙin naƙuda. To magana gaskiya shine akwai wasu maganganu da za su ɗauki mutane a cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafinsa mai suna At-Tibbun Nabawi, wanda ake cewa a cikin magabata an samu wasu suna ba da izini a rubuta ƙarshen Suratul Ahqaf, a Suratul Ahqaf ga mace mai naƙuda, a bata kuma ta sha. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai dai magana shine lalle ya gudana a cikin aikin sabai, cikin salaf, magabata, tabi'ai, ba a rawaito wani cikin su yi amfani da wannan damar wajen warkar da wata mai naƙuda ko wani mai ciwo ba. Ina fatan fahimta. Lalle kan babu dalili akan umarni ko babu dalili akan hana a rubuta ƙarar a ce manzo Allah ce ka a rubutu a sha. Ina fatan fahimta. Babu dalilin da ya ce a yi, babu dalilin da ya ce kar a yi. To amma abin da ake ɗauka a cikin wannan ƙa'ida shine sunnatu tark. Akwai abin da ake cewa sunnat tark. Idan aka samu ma'ashara taron sabon manzan Allah da tabi'ai, akwai wani aiki da buƙata tana iya hukunta shi ko ta hukunta aishi, amma sai aka samu ba su yi ba, to malamai suka ce barin wannan shi ma sunna ne. Ina fata kun fahimci wani abin. Wato barin abin da ba a samu sun yi ba tare da kuma buƙata ta hukunta, to barin shi wannan ma sunna ne. Hasali ma ka'ida ce mai zaman kanta cikin usulul fiqh: ma tarakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma aqtada'il haja wa intifa'il mani fatarkuhu sunna. Wannan ƙa'ida ce usul fiqh. Duk abin da manzon Allah ya barsa tare da akwai buƙatar da ke nuna haka din, kuma ba abin da ya hana ayi din, to barin wannan abin shi ma sunna ne. Don haka a bisa wannan babi, a fahimta ta da kuma a fahimta wasu malamai, shine cewa barin rubutun, wato yin rubutun ba daidai ba ne, barin shi shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To za mu shiga cikin karatun Allah yadda. Yau za mu tashi da malai ce ko ina magana malai ce babu fadlil harami, babin da zai mana bayani ta falala na haramin Makka. Ina jin makon da ya wuce ko wancan mako mun dan karanta wannan aya din ko, inda Allah yake cewa qaulu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarkin da ke cewa inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albayta balda alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Allah ce ka gaya masu qul, Allah ke cewa inna ma umirtu an a'buda rabba hadhihi balda, ka gaya masu kadai an umarce ni ne in bauta wa ubangijin wannan gari, alladhi harramaha, wanda shi Allah da kansa shi ya haramta wannan gari, walahu kullu shay, sannan komai sama da ƙasa nashi ne, wa umirtu an akuna minal muslimina, sannan an umarce ni kuma in kasance cikin musulmai. Ina fatan fahimci wannan abun.
Wa qawluhu jalla dhikruhu, da faɗin Allah wanda ambatansa ya ɗaukaka. Allah ce awalam numakkin lahum haraman, ashe ba mu tabbatar masu da wani harami ba, aminan, wanda ke amintacce, yujba ilayhi samaratu kulli shay'in, ana kawo mai 'ya'yan itatuwan komai, rizqan min ladunna, halin kasancewa shi arziki daga gare mu, walakin na aktsarahum la ya'lamun, sai dai da yawan su ba su san cewa Allah ya masa wannan arziki din ba. Ina fatan fahimta. To a nan mu ɗauki aya ta farko, me alaƙata da wannan babi da ce babu fadalil harami? Dan mun ce a ƙa'ida ta fahimtar hadisi, duk malamin ya kawo maka hadisi, in ya ƙulla babi, to abin da ake so na farko kafin ka cire wasu fa'idoji a cikin hadisin, to ka gane alaƙar babin da ayar da ya kawo ko kuma da hadisin. Ina fatan fahimta. Yana bayanin falalar harami. Ina fatan fahimta. Sai ya kawo wannan aya. Malamai suka ce, kamar Ibn Hajar a nan yake cewa alaƙarsu shine inda ya ce innama umirtu an a'budu rabba hadhihi balda. Ina fatan fahimta. Wato ubangijin wannan gari, yana nufin gari Makka kenan. Ina fatan fahimta. Yawwa, to danganta garin zuwa ga Allah, kaga dangantawa ce ta girmamawa. Akwai wani gari wanda ba na Allah ba ne? Amma me yasa aka ware nan ya ce rabba hadhil balda? Saboda girmama ita Maka ɗin. Wannan yana bayanin falalar Makka ɗin, tunda bai jingina garin ku na Zaria ko Sokoto a gare shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To jingina da aka yi, jingina ce ta tashrifi, ɗaukaka ce ga ita wannan gari na Makka ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Nan kuma aya ta biyu da ke cewa alam numakkin lahum haraman aminan yujba ilai samaratu kulli shay, alaƙar babin da wannan aya shine Allah ke cewa ya tabbatar masa wani harami wanda yake aminan. Wannan aminci ɗin da Allah ya sa shi ke nuna falala na wannan gari, don babu irin wannan aminci a sauran wasu garuruwa. Wannan yana fito da ma'anar wato daraja da falalar haramin Makka. Da ba ta fahimci wannan abu, Allah samu dace. Ita wannan aya ta biyu da makaranta a makon da wuce, mun faɗi cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake masu wa'azi, sai suna ce mashi ai mu ba za mu bi ka ba, yanzu ka yi faɗa da dukkan sauran ƙabilun Larabawa, mu zo mu bi ka haka kurin ai mana taron dangi? Ina fatan fahimta. Wato sai suna nufin mene? Bin su da za su yi wa manzon Allah zai jawo musu bala'i. Ko kun gane? Ba za mu bi ka ba, in mun bi ka ka yi faɗa da sauran Larabawa, za a zo a taron mana, ai mana taron dangi. Kenan in sun bi shi, bin zai jawo musu masifa. Shine sai Allah ya raddin wannan magana cewa to ai lokacin da kuke kafirci ma ba musulunci kuke yi ba, makkanna lakum haraman aminan, mun tabbatar muku da harami wanda ke cikin aminci a lokacin jahiliya, lokacin ba musulunci din ma gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ba mai iya kawo farmaki a harami ne akan iya samu a jahiliya ka ga wanda ya kashe maka uba, amma kana ji kana gani ka ƙyale shi wuce, ba abin da ka yi masa. To sai da musulunci ne ya zo sannan ne kuma sai a ce wannan amincin ya fita. Lalle wannan ba ƙaramin muna zato ne ba da muna ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki a wancan da suka yi. Shine Allah ce to abun ba haka yake ba. Allah samu dace. Harami ɗin da muka karanta cewa yana da albarka, da ina da ina ne harami? Ina fatan fahimci wannan abun, domin harami galiban in an bata mutane za su iya ɗaukan cewa shine iyakar ƙwaryen Maka ko iyakar ƙwaryen da Ka'aba take da masallaci, ko ba haka ba? To nan za mu karanta cikin wani littafi na Albahar Muhit Sajjaj na Ali Adam Al-Ethiopi. Ina fatan fahimta. Mu ji daga ina zuwa ina ne iyakar haramin Makka yake. Malam Ali Adam ke cewa amma haramu Makka, haramin Makka, fa huwa ma ahataha, shine dukkan area da ta kewaye ita garin Makka din. Ina fatan fahimta. Area ta ɗauki kewaye garin Makka, wa tafa biha min jawanibiha, ya dai kewaye ta ta dukkan ɓangarorinta. Ja'ala Allahu ta'ala lahu hukumaha, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa wannan area ɗin hukuncin shi cikin garin Makka ɗin fil hurma, wajen haramci, tashrifan laha, dan ɗaukaka wannan wuri. Wa summiya haraman, kuma an sa wannan waje harami ne, suna harami, litaharimillahi ta'ala fihi, Saboda Allah maɗaukakin sarki ya haramta a cikin wannan waje kathiran mimma laysa bi muharramin fi ghairihi, ababai da yawa waɗanda ba su haramta ba a wasu wuraren wanda ba wannan ba. Wa hadduhu, sannan iyaka harami haddinsa, min ɗariƙil Madina, daga ɓangaren Madina, in ka fito da garin Madina, inda harami ke farawa shine ya ce inda Tan'im, a wurin Tan'im, ala thalathati amyal min Makka, wato mul 3 ne daga cikin garin Makka din. Ina fatan fahimta. Ina jin an fahimci abin da ake Tan'im. Tan'im inda Nana Aisha ta je ta ɗauko mene haramarta na umara. To daga cikin ƙwaryar Masjidil Haram, ina fatan fahimci wani abun, zuwa Tan'im ɗin kilomita ko kuwa ce mil 3 ne. Ina fatan fahimta. To daga nan da ka wuce ka fita harami kenan. Malam ke cewa wakila arba'atun wakila khamsa, wasu ka ce mil 3 ne, wasu kuma mil 4 ne, wasu kuma suka ce mil 5 ne. Wa min ɗariƙil Yaman, harami yana farawa ne in ka biyo ta hanyar Yaman, ɗarafa uda'atan laban, wato daga wani waje da ake ce mashi ida'atan laban, ala sittati amyal min Makka, shi kuma kilo ko kuwa mil 6 ne daga garin Makka. Ina fatan fahimta, mil 6 daga garin Makka zuwa wannan wajen a wace hanya? In ka bullo ta Yemen kenan, ko kuma in ka fita zaka bi ta Yemen. An fahimci wannan abun. Malam ya ce wakila saba, wasu ka ce mil 7 ne. Wa min ɗariƙi Ji'rana, sannan idan ka bullo ta hanyar Ji'rana ta wajen Hunainu kenan, ya ce ala tis'ati amyalin, mil 9 ne ta wannan hanya ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam ya ce wa min ɗariƙi Ta'if, idan kuma ka biyo ta hanyar Ɗa'ifa ne, ala Arafat, in ka biyo ta hanyar Arafa, min baɗani Namira, daga wurin da yake kwarin garin Namira. Kun san Namira gari ne bai ƙarasa Arafa ba, wanda ana zuwa a sallah azhar a wajen idan ka tafi aikin haji. To daga wannan Namira ɗin zuwa shi cikin harami, ya ce malam ce sab'atu amyal, mil 7 ne. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. To malam, kun ji adadin mene haramin Makka. Idan ka bullo, aka ce ka bullo daga, ka bi hanyar Madina, mil nawa ne? Mil 3 wajen Tar'im kenan, ko ba ka ba? Idan ka bullo kuma ta hanyar Yemen fa, mil 6 zuwa 7. Idan kuma ka bullo ta hanyar Arafa, mil 9. Ina fatan mil 7 ka ce wa min ɗariƙe Arafa ko haka ne, mil 7 ne. Min ɗariƙe Ji'rana shine ke mil 9. Ina fatan fahimta. To in kullar wannan wajen eriyoyi ne gaba ɗaya wanda sun kewaye Maka ɗin, sai dai ba duka ba. Ina fatan fahimci wani abu. So yanzu sai suka ce to inda za ka auna, idan kuma wani waje ne wanda bai shi ba a sa shi ba a sa mai iyaka ba, don za mu zo mu ji cewa Allah maɗaukakin sarki da kan shi ya aiko mala'ika Jibrilu ya samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, yake cewa nan ka kafa, nan ne shine harami. Wato al'amarin Maka ya wuce wasa jama'a. Ina fatan fahimta. Mala'ika aiko sai ya ce mashi daga nan wajen shine harami, daga nan wajen shine harami. Don haka duk an kakkafa harami din. Ina fatan fahimta. Wanda suke zuwa aikin haji in sun je su tabbatar da wannan abi din. Da ka je za a sa maka, za ga katon signboard an ce maka to nan wajen daga nan harami ya fara. In ka wuce a ce to nan kuma ka fita harami. Ina fatan fahimta wannan abun. Shine malam Ethiopia yake faɗa cewa asali ya kawo dogon zance a wajen, amma zan dunkule mana ne. Ina fatan fahimta. Asali wasu ka ce Annabi Adam sanda aka sauko shi daga duniya, daga aljanna aka faɗo shi duniya, ya sauko da wani abu mai haske na yaƙutu da ya haska inda yake, shikenan sai shaɗanu ƴan ƙwan Iblis suka yi wuta don siyo kansa. Sai Annabi Adam sai ya nemi tsari cewa Allah ya shiga sharrin shaidanu. Shine sai mala'iku suka zo wannan iyaka na harami din, suka tsaya suka yi gadin shaidanu kansu danno masa. Ina fatan fahimci abin. Wasu kuma suka ce a wani aka ce kuma a wata ruwaya kuma Annabi Ibrahim ne mala'iku suka zo da kan suka sa cewa nan ka sa alama, nan ne harami, can ka sa alama, nan ne harami, nan alama, nan harami. Ina fata kun fahimci wani abin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakansa Abdul Muttalibi, ko ku kafa Abdul Muttalibi Qusay, shi ma da yazo ya tabbatar da wannan aiki, ya ƙara gyara abin. Kamar da aka san ilimin tarihi, Qusay yana daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wanda ba shakka sun raya da yawa daga cikin abin da ya nukushe na darajar Makka da alfarmarta da ababen da Laraba suka kawo na bida a wannan lokaci din. Wannan ilimin tarihi zai baka wannan karatun. Sannan Abdulmuɗallabi shi ma jaddada, sannan manzon Allah da ya zo bai canza komai a kai ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To duk wannan karatu da Malam Ethiopia kawo, bai kawo su da isnadansu ba, ballantana ce ingantatu ko ba su inganta ba. Ni kuma nake cewa ko da bai kawo su da isnadi ba, tunda Allah ya magana Larabawa, awalam numakkin lahum haraman, ya magana da su ne da mene? Da abin da sun san su menene harami. Duk Balarabe ya san menene harami. To wannan aya tana tabbatar cewa al'amarin harami al'amari ne tauƙifi. Ina fatan fahimta. An san iyakarsa, ba dama wani sarki ko wani mai mulki yanzu ya zo ya ƙara. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Sannan mun ji cewa kuma shi wannan harami wato akwai yana da alfarma ne da muka ji cewa an haramta abubuwa a ciki, kamar za mu zo a karatun yanzu insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Wannan bayan da na yi, abin da yake so karanta min shine wannan waje yana da wata albarka, yana da daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki, tunda har ga aiko mala'iku suna aiwatar da cewa nan a sa harami, nan kaza, nan kaza, har ga sa dokoki. Lallai ilallan Makka tana da daraja a wajen Larabawa. Mun karanta a baya ta hadda mai zaman zan Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi yana ganin munkari shine Ka'aba ba a gina daidai ba, amma yana tsoron Larabawa kai ya taɓa ta tan yadda suke ganin girmanta, abin ya jawo da waɗansu musulman. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka duk wanda ya je zai takali Ka'aba, ya je zai ɓanna a harami, tun a jahiliya sukan fita daga haramin ne. Ko kanta tarihin Abdulmuɗallabi da Abarhata, da ya zo zai rushe Ka'aba, bayan wai ya je gina Ka'aba, kamar yadda wani arne a nan Najeriya ya so ya mana, wani zindiki katan arne munafiki kuma, wai ana zuwa Maka ana kashe kuɗi, sai ce wai to in dai ɗaki ne a nan cikin duwatsu shi ma zai gina. Ina ba ta fahimta. Wani arne ne ce zai gina ɗakin Ka'aba shi ma ga can, wai zai je Jos a gina mana Ka'aba, a daina kashe kuɗi ana zuwa Maka. Exactly wanda abin da ya faru da Abarhata, shi ma haka ya je ya ce ɗakin Ka'aba, yana jin Hausa ba haushi, Laraba suna tasa ga Yemen suna zuwa ɗakin Allah su yi aikin hajji su koma. Don haka duk balaraban da ke ƙasar shi ya je aikin hajji a wajen. Wani balarabe ɗan kundin balafatin daga Maka ya tashi ya tafi can Yemen, can ƙasar Syria, ya je ɗakin Ka'aba, Abarhata ya tsindima kashi ya goggoga a ɗakin Ka'abar na Abarhata. Saboda mene? Wanda yake jin girman Ka'aba, ya za a yi mata kishiya? Ina fatan fahimta, yadda suke daraja abin, ya za a yi mata kishiya? Shi kuma Abarhata dama mai neman kuka ne, aka jefe shi da kashin awaki. Dama yana jin Ka'aba, gashi sarki azzalimi mai ƙarfi kamar da Amurka ke da ƙarfi yanzu. Ina fatan fahimta. Da haka sai ya ɗauko yaƙi tun daga garin shi har zuwa Maka, duk ganda zo sai ya ci su da yaƙi, yana nufin ya zo rushe ɗakin Allah. Da haka Abdulmuttalib yana zuwa ya kwashe raƙuma Abdulmuttalib don guda 200, ya ce a kira mai sarkin Maka, ya ja can daga baya wajen Wadil Muhassir. Idan kun je aikin hajji, mutum zai ga wani waje da ake shi Wadil Muhassir. Ina fatan fahimci wani abun, wanda in an zo an musahabi ne, ka zo ka ɗin sassarfa kai maza ka wuce wajen. In na fatan fahimta. Yana zuwa shine sai Abu Abdulmuttalib ya ce a ba ni raƙuma na. Ya ce ba za ka yi magana kan yaƙin da na zo ba, zan rushe ɗakin da ke shine alfarmaka, shine darajarka, shine kaza da kaza naka, abin da kaka da kakanka ke girmamawa. Dole ya tabbatar da mene? Yana tabbatar da girman harami, musamman kuma Ka'aba a wajen Larabawa, duk da kuma kafirci suke. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Da haka Abdulmuɗallabi dai nemi a bashi mene? Raƙuman shi. Da aka bashi raƙuma, Abarha ta yi shirya yaƙi. Me ya faru? Abdulmuɗallabi kawai zuwa Ka'aba yi, ya je addu'a, ya ce ya Allah, to ɗaki dai ɗakin ka ne, in ka ga dama ka bari a rushe, in ka kare kuma dama ba wanda ya fi ƙarfin ka. Aka ce ya haɗa faɗa, Allah kyauta, wato kamar ya haɗa faɗa ne da Allah da shi wannan mutumin. Ina fata kun fahimta. In ka bari ɗakin ka ne, in wani wawa ya rugiza maka ɗaki, ɗakin ka ne. Ni da na ɗauki abin da ke iya karewa. Don haka Abu Maɗalabi sai ya tattara Laraba Maka kaf ɗinsu, aka koma can wajen Maka, can wajen Jabal Abu Qubaisin. Su sun san akwai abin da zai faru, sun san ba za a taɓa wannan ɗaki a wanye lafiya ba.
Ina fatan fahimta. Da haka wannan labari tarihi ne mai tsawo. Yana zuwa ya taso da giwan shi ne Allah ya kame da wannan tsuntsaye da kaza. Ita giwar shi Abarhata ma da aka ta shiga ɗakin Ka'aba ɗin, kin zuwa ta yi, don ta san bala'in da ke gaba. Shi kuma soko na nan sai ya rushe ɗakin Ka'aba. Ina fatan fahimci wannan abu. To kun ga, ku duba yadda Laraba ke girmama, ku kuma duba yadda Allah ya girmama mene? Ɗakin Ka'aba ta hanyar kare shi. Ku duba a jahiliya ne suke girmama ɗakin Ka'aba da kuma haramin Allah mai girma. Haka lokacin da Abdullahi ɗan Zubair Ka'aba ta ruguje ko ta ƙone sakamakon wannan yaƙi da mun ɗan fara baku ishara a kan shi, nan gaba za a tattauna bayanansu gaba ɗaya insha Allah. Ya zo zai gyara ɗakin Ka'aba ɗin, ya shawarci mutane, suka ce su dai ba su taɓa Ka'aba ba, dan duk wanda ya taɓa Ka'aba akwai bala'i da zai taru. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka Abdullahi ɗan Zubair ya ce inda gidan iyayenku ne ƙone, ba za ku bari ba sai an gyara. Ya ce shi ai ya san Allah ya san gyara yake nufin yi, bari ya hau ya gyara. Ya tashi ya hau ya ruguje Ka'aba da kanshi domin zai wannan gyara, ya mai da ita a foundation ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wasiya ga Nana Aisha. Amma kafin ya rushe, kun sa abu da ya faru? Duk fita suke garin Makka ɗin. Ina fata an fahimta. Duk da fa da wasiyar manzon Allah da hadisin Nana Aisha ɗin, amma suna tsoron me zai faru a wannan waje ɗin. Ina fata kuma wani abu. Don aka haramin Makka wato harami ne mai daraja. Ina fatan fahimci wani abun. Lalle ilallan dole musulmi sun gajin cewa wannan alƙibla ce tasu tu musulmi. Allah sa mu dace. Ina jin babi biyu ko uku za mu karanta, za mu karanta ta da ke bayanin cewa addini matuƙar Ka'aba na raye, musulmi na kallanta, to addinin al'amarin musulmi da addinin su da rayuwarsu ba zai gushe ba, suna ci gaba a cikin shi. In kaga sun halaka, to da lokacin da aka ce sun daina kula da ɗakin Ka'aba, sun daina ba alƙibla, to daga lokacin halaka fa ta zo kenan. Allah shi kiyaye. Allah sa mu dace. To wannan yana nuna mana darajar shi haramin Allah maɗaukakin sarki, wato haramin Makka. An fahimci wannan abun ko? Malik ya cewa haddathana Ali bin Abdullah, haddathana Jarir bin Abdul Hamid, an Mansur, an Mujahid, an Tawus, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma fath Makkah: inna hadha albalada harramahu Allah, la yu'dadu shawkuhu wa la yunaffaru sayduhu wa la yaltaqidu luqatatahu wa la yaltaqidu luqatatahu illa man arrafaha. Wannan hadisi an samar ga sahabi Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da mincin Allah sabata a gare shi ya ce, yawma fathi Makka, ranar da aka ci Maka da yaƙi kenan, shekara ta 8 bayan hijira. Manzon Allah ya ce inna hadhal balada harramahu Allah, lalle wannan birni, yana nufin Makka kenan, harramahu Allah, Allah da kanshi ne ya haramta wannan birni, ya haramta zubar da jini da zalunci da yaƙi a cikinsa. An fahimta yi. Sai ya ce la yu'dadu shaukuhu, ba a sare wato shauk, ƙaya, bishiyar ƙaya da ke cikin wannan birni ba a sarewa. Wala yunaffaru saiduhu, sannan ba a tashin abin farauta, dabbobin da ke cikin Maka su ma suna cikin aminci. Ina fatan fahimta. Malamai suka ce ko da a inuwa ka ga barewa ko gada kana so ka zauna, bai halarsa ka tashe ta kai ka zauna inuwar ba, saboda tsabagen mene? Aminci. Allahu akbar. Allah shi yayi. Malai ce wala, annabi ya ce wala yaltaqidu luqatahu, sannan kuma ba a ɗaukan tsintuwar Maka. In ka ga kuɗi sun faɗa a jaka a Maka, to kar ka ɗauka, illa man arrafa, sai wanda zai shela. In za ka yi cigiya ne, to sai ka ɗauka. In ka san ba cigiya za ka yi ba, to kan ma ka ɗauka, ka wuce kuɗin Maka, su ma suna cikin aminci. Ina fatan fahimta. Wanne gari ke da wani alfarmas? Ina fatan fahimci wannan abun. To Allah samu dace. Wannan duka ya nuna mana mene? Falalar garin Makka, ta yadda aka ce la yu'dadu, na farko aka ce Allah ya haramta shi da kansa. Ina fatan fahimta. Haramtawa na shari'a, kada a zubar da jini a garin Makka. Sai ce la yu'dadu shauku. Shauk, me shauk? Shine kaya. An san tsidau ai, kaya mai tsini, aka ce kar a sare mene? Bishiyarta. Me annabi yake shara a nan wajen kenan? Kaya, abin da yake mai cutarwa ma a garin Makka.
An hana ka taɓa shi, ballantana kuma abin da bai da cutarwa. Kun gane abin da hadisi ke ishara kai? Ai an san kaya bi tab'i tana cutarwa, amma ita ma in ta maka ce an ce to ka ƙyale ta. Ina kuma ga da mutumin da ya zo aikin hajji samun alin ba makami a hannun shi. Allah sa kun gane abin da yake nufi. Kaya in an taka za ta sa ka ji ciwo, jini ya zuba, ko ba haka ba? Amma ta maka an ce ka ƙyale ta. To ina kuma ga Alhaji da ya zo da haramin sai yana labbaika Allahumma labbaika. Don haka duk abin da aka yi ma a cikin aikin hajji, abin da ake so cewa yi haƙuri, yafiya ake so da kai a cikin aikin hajji. Ko taka kan mutum ya yi, in ka ka ce malam ka taka, ka ce assalamu alaikum, ka lallashe shi wanda ya taka kan ma. Duk fushin da kake da shi to ka aje a nan, in ka dawo garin ku ka yi, ko kai ne sarkin dambe. Ina fatan fahimci wani abun. Allah samu dace. Sai kuma ce wala yunfaru saidu. Kun ga abin farauta, ai an shar'anta mana cewa in mun ga nama mu ci, ko ba ka mai farauta mu ci. Amma ka ce in ka gan shi ko kana jin yunwa sai dai ka ƙyale shi. Kai ai inuwa ma ba za ka tashe shi ya matsa baka waje ba. Dabba kenan da aka lata maka aka ci, ballantana wani musulmi. Haka kuma wala yaltaqidu liqadatahu, abin tsintuwa ciki ba a tsintai sai dai ka bar shi, sai dai in shele za ka yi. Don jama'a ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To malamai suka ce, ina fatan fahimta, Allah sa mu dace. Abinda wannan hadisi da ke karantarwa shine akwai abaiban da Ka'aba ko harami gaba ɗayansa ya ɗauki cewa ba a yin su saɓanin wani gari. Wannan yana mana falala alfarma ta harami. Don haka mu musulmi mu kiyaye wannan harami ɗin, mu kiyaye wannan alfarma ɗin. Kar a samu wani ya je ya kai yaƙi kamar da 'yan shi aka samu a cikin shekaru su ringa zuwa da mene, da makami suna yaƙi, kamar da aka samu wasu sarakuna a wancan zamani, su Yazidu ibn Mu'awiya, a bisa ijtihadin su wanda ke haɗa ne ƙarara. Ina fatan fahimta, shi ma za mu karanta hadisin a nan gaba. Kamar da aka samu 'yan ƙaramiɗawa, ina fatan fahimta, wasu ɓangare ne na Jahamawa, su ma suka je suka yaƙi a garin Makka. Lalle ba a yaƙi a garin Makka, ba a zubar da jini. Amma duk waɗanda ba musulunci ne aƙidarsu ba, za ka ga ba sa ganin darajar wannan ɗaki na alfarma, suna izuwa su yaƙi. Allah shi kiyaye. Mu ma a nan Zariya mun ga suna yi mana haka ɗin, sai mutum ya zo da makami a makara ya je masallacin Juma'a wai ya je jihadi. Duk ga arna a ƙasa kuma suna yawo. Allah shi kyauta. An fanci babun ko? Malai ce babu taurithu duri Makka wa bai'iha wa shira'iha. To wata magana kuma, yanzu mun ga magana cewa harami yana da alfarma, ko ba haka ba? To kakka ɗauka kuma to alfarma kenan ta zama kowa na da yanci a gari. Shine malai ce babu taurithu duri Makka, babun zai bayar bayanin gadar da gidaddajin Makka, ya halarsa ka gada in babanka ya ban maka, wa bai'iha, sannan kuma ya halarsa a sai da gidaddajin da ke garin Makka, wa shira'iha, haka nan kuma ya kamata ka siya, ya halarsa a siya. Gado, siyarwa, siye na gidajen Makka babu laifi. Ana nufin gidajen da ke cikin harami babu laifi a siya a siyar. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Abin da ya kawo wannan cece in ce a wannan magana, malamai suka su gida biyu cewa ai Makka, haramin Makka gaba ɗaya ba a sai da komai a kansa, ba a gadansa, ba a kaza, kowa na da yanci kawai ka je ka shaci fili ka ɗiba kawai kai abin nan. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma a cikin wannan mazhaba din akwai wasu ga cikin magabata sun tafi akan haka din. An fahimta, amma ra'ayin Imam Bukhari saɓanin wannan magana ne. Ina fatan fahimta. Shi sai ya kama mata babi gani zai kawo ayoyi. Ya ce wa amman nasu fil masjidil harami, mutane game da masallaci mai alfarma, ƙwalƙoluwa masallacin Makka ɗin kenan ko? Ya ce sawa'un, daidai suke, khasatan a nan kawai. Ina fatan fahimta, da ɗan gari da baƙo da kowa a masallaci mai alfarma ba wanda ya fi a nan wajen a cikin masallaci mai alfarma. Liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ke cewa innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah, lalle waɗanda suka kafurta ya zama kuma suna kange mutane daga fahimtar addinin Allah, wal masjidil haram, suna kange mutane kuma daga su isa masallaci mai alfarma, alladhi ja'alahu lin-nasi sawa'an, alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an, wanda Allah ya ce muka sanya shi ya zama daidai da daidai ga mutane, kowa na da yanci a cikinsa, ba wai sai kafaran Ƙuraishawa ba, ba sai 'yan gari ba.
Al'akifu, mutumin da ke zaune a garin, fihi, a cikinsa, walbadi, da wanda yake bako ne ya zo ne kawai, duk daidai suke a wannan masallaci mai alfarma. Wa man yurid fihi bi ilhadin, Allah ce duk wanda ya nufi ɗakin Ka'aba da wani karkata na wata mummunan manufa, bi zulmin, da wani zalunci, wannan kamar karfafawa ne, wanda ya nufe shi da wata karkata ko ya nufe shi da wani zalunci, Allah ce no zai min azabin alim, lalle za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Allah shi kyauta. Ka ji fa, ba wai ka je ɓanna a filin Maka ba, manufa kawai da nufin sharri ma da nufin zalunci, ka ji abin da Allah maka alƙawarin cewa lalle za a ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Allah shi kyauta. To a nan ayar me yake cewa? Allah ya bayyana mana a ina ne mutane suke daidai da daidai a garin Makka. Al-masjid al-haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifi wal bad. Ina fata an fahimci wannan abin. To da wannan aya ce Bukhari ya kafa hujja cewa ana iya sayarwa, amma ɗakin Ka'aba shine ake daidai daidai kowa da kowa. Malin ce haddasana Asbagun qala akhbarani bin Wahab an Yunus an ibn Shihab an Ali bin Husayn an Amr bin Uthman an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma annahu qala ya Rasulullah aina tanzilu fi darika bi Makkah? Wa qala wa hal taraka aqilun min riba'in aw durin wa kana aqilun waritha Aba Talibin wa huwa wa Talibun wa lam yarithu Ja'farun wala Aliyun radiyallahu anhuma shay'a لأنهما كانا مسلمين وكان عقيل وطالب كافرين. فكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول يرث المؤمن أقولنا مؤمنتني أي باب زي لو ما لا يرث المؤمن الكافر. قال ابن شهاب وكانوا يتأولون قول الله تعالى إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض zuwa ƙarshen aya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya samo shi ga malaminsa Asbag shi. Ok, Albadi ko inda ya ce Albadi wannan garibul hadith kenan ko Albadi sai ce a tsari ma mana tsari wanda ke bako ya zo ne wuce kawai. Ma'akufan da ya ce kuma yana nufin mahabus, wato dabbar da an kange ta. Ina fatan fahimta wannan ishara kan wannan. Kaga bai kawo wani adado da lafazin ma'akufan ba. Ya sai ka koma can Suratul Fatai inda Allah ke cewa humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. Ina fatan fahimta. Ma'kufa din ai mahabusan shine abin da kafirai suka yi. Manzan Allah ya zo labbaika Allahumma labbaika zai umara, suka hana manzan Allah isar da wannan aikin nasa. Ga hadaya suna kallo, amma ita ma suka hana ta isa inda za a yanka ta. Ce mahakufan ai ita ma an kange ta, an hana ta shiga. Allah samu dace. Wannan hadisi an samo shi daga sahabin manzan Allah mai suna Usama ibn Zaidin radiyallahu anhu ma, Allah ƙara masa yadda, annahu qala, Usama ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, aina tanzilu fi darika bi Makka, ina za ka sauka a gidanka in ka je Makka? Ma'ana in ka je Makka a gidanka za ka sauka? Ibn Hajar ce akwai kaddarawa da ana wajen cewa aina tanzilu shine tambayar farko. Tambaya ce guda biyu: ina za ka sauka? A fi darika bi Makka, in ka je Makka a gidanka za ka sauka? Ina fata an fahimci wannan abun. Faƙala, sai manzon Allah ce da shi wa hal taraka aqilun min riba'in aw durin, shin Aqilu ya bar mana gidaje ne, ma'ana ya bar mana sasanninmu ko gidajenmu? Asalin riba jam'i na rib'u. A ribu yana nufin gida wanda yake da sasa sasa a cikinsa, kamar gidajen barcin garin Zaria kenan. Ina fatan fahimta. Za ka samu gida ɗaya akwai sasan wani, akwai sasan wani, shi ake cewa riba. Dur kuma shine gida wanda yake self content haka. Shine sai abin da suke annabi ke cewa to Aƙili ya ban mana wani gida wanda ke da sasanni a cikinsa, kai ko da gida wanda mutum ma zauna shi kaɗai ya bar mana. Ina fata kun fahimci wani abin. Sai yake cewa wa kana Aqilu, shi Aqilu ya kasance warisa Aba Talibin, ya gaji Abu Talib, huwa wa Talibun, da shi da Talib. An fahimta ai. Walam yarithu Ja'farun wala Aliyun radiyallahu anhu ma sha'an.
Da Ja'far da Aliyu ba su gaji Abu Ɗalib komai a cikin dukiyarsa ba. Abin da ya faru shine ‘ya'yan Abu Ɗalib, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu Ɗalib shine babban ɗan Abdulmuttalibi, kakansu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da ya rasu sai ya zama, ina fatan fahimci wani abin, daidai kuma lokacin da kafare sun matsawa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama dole sai ya baggari. Da haka da ya rasu sai Abu Ɗalib sai ya zama ‘ya'yan shi guda biyu, guda huɗu, da Ɗalibu da Aqilu da Jafar da Aliyu. Ɗalib da Aqilu ba su musulunta ba, suna kan kafirci. Amma da Ja'far da Aliyu su sun riga sun musulunta, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka a shari'a su ta kafircin kawai shikenan sai suka yi wane da Ja'far da Ɗalibu da Aqilu sai suka gaje dukiyar Abu Talib. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sai ya zama Ja'far da Aliyu su ba su gaji komai ba. To a gadon Abu Talib wake da gado kenan? ‘'Ya'yansa. Amma to me yasa aka manzon Allah ya ce da Aqilu da Ɗalibu su bar komai ba? Kun fahimta? Shine sai aka ce a ai shi ma manzon Allah dama ai yana hannun Abu Talib ne, dan haka gidan shi din ma yana ina? Yana gidan Abu Talib din ne. Ina fata kun fahimci wani abun. Wasu malaman suka ce a'a, ai ba kakan manzon Allah kafin ya rasu ya riga ya raba gado, da haka manzon Allah na da nashi gidan a cikin wannan sasa din, shi yasa ya ce bai bar mana komai ba. To da manzon Allah da Abu Talib ya rasu aka yi wannan annabi hijira, sai ya zama da Ɗalib da Aqilu su suka mallake dukiya gaba ɗaya kenan. Kun manta wani abun? An je yaƙi, a cikin yaƙin, ina jin yaƙin abin nan Uhud, sai aka samu wannan ya mutu cikin su, cikin ɗayan Abu Ɗalib, shine wannan ba ni sunan shi Ɗalib ɗin. Ina fata kun fahimci wani abu. Sai ya rasu. Aƙili shi kuma ya zo ya musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kafin yarsu ne fa, bayan an manzon Allah ya hijira, sai Ɗalib ya tattara dukkan wannan gidaje sai ya siyar da su. Wai wayan shi kada wataran kuma a dawo abin nan a ce sun mallaki wannan gidaje ɗin. An fahimci wani abun? Shine sai manzon Allah, ku ji, da Usama ya tambaye shi ina zaka sauko goben mun je garin Makka, sai manzon Allah ya ce to ai ba mu da komai a garin Makka. Saboda mene? Ƴan uwanmu da ba musulunta ba sun sai da gidajen namu gaba ɗaya. An fahimci wannan abun? Allah sa mu dace. Wannan kuma shine mene? Muhallu shahid na Imam Bukhari. Tun da gashi Abu Talib, abunan Ɗalib ya sai da gidajen, ko manzon Allah ya tabbatar da wannan sai ya din. Allah sa mu dace. Shine sai malam yake cewa wa kana qilun warisa aba talibin huwa Jafar ko a huwa talibun. Sai ya ce li annahuma kana muslimaini. Abin ne sa da Aliyu da Ja'far ba su gaji babansu ba saboda su musulmai ne. Wa kana aqilun wa talibun kafiraini, da Aqilu da Talib su kuma kafirai ne, sai suka gaji babansu kafiri. Ina fatan fahimci wannan abin. Fa kana Umar radiyallahu anhu ma anhu yaqulu, sai ya zama Sayyidina Umar Allah ƙara masa yadda ya kasance yana cewa la yarithul mu'minu al-kafira, mumini baya gadan kafiri dama. Ina fatan fahimta. To wannan asari ko wannan asari da aka faɗa daga Sayyidina Umar, shi Imam Bukhari a cikin Kitabul Magazi zai kawo shi mausuli, da aka ba matsala kan wannan ta'aliki da yi. Ina fatan fahimta cewa manzon Allah ne ma da kanshi faɗa ba sai na Umar cewa kafiri baya gadan musulmi kamar yadda musulmi baya gadan kafiri. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Malai ce qala Ibn Shihabin, al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa wa kanu yata'awwaluna qaulallahi ta'ala, sun kasance suna fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda yake cewa innal ladhina amanu wa hajaru, lalle waɗanda suka yi imani suka yi hijira, wa jahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillah, wajen ɗaukar ma Allah, wallazina awau, da jama'a da suka tattaro baƙi da suka zo masu, wa nasaru, kuma suka taimaki Allah Maɗaukakin sarki, ula'ika ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce wa'annan su ne ƴan uwan juna. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sai ce to suna fassara wannan aya da me kenan? Ina fatan fahimta. Shine suna fassarawa musulmi ke gadan musulmi. Ina fatan fahimta.
Kafiri baya gadon musulmi, kamar da musulmi ba zai gaji kafiri ba. Yanzu idan babanka ya mutu, komun kuɗin da ya bari, in dai arne ne, ba ruwanka da shi, ba ka ci gado ba, in dai gaskiya ne. Haka nan kuma shi ma ba zai ci gadon ka ba. Komun kuɗin da ka bari, in dai shi arne ne, ba zai ci gadon ka ba. Ina fata an gane wani abun. To wannan aya a farkon musulunci haka take. Lokacin da manzon Allah zo Madina, ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin muhajirai da Ansarawa, cewa dukkan ƴan uwan juna ne, har ya zama suna gadon juna. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan aya burke ne, amma aya ƙarshe ta wannan sura ɗin, sai Allah yake cewa wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi. Ƙarshe sai Allah ya soke wani hukuncin cewa dan kawai ƴan uwantaka na musulunci babu gado tsakanin, sai dai ƴan uwantaka na musuluncin. Ina fatan fahimta. A farko ana gado in aka ɗan uwantaka da kai. In annabi ya ɗauko muhajiri nan sai haɗa ba an sare, to wannan ya zama ɗan uwanka, shi ba sai ya rungume shi gida da shi. Mun ji tarihin abin da ya faruwa. Sai ka ɗauki mutum ka tafi da shi gida, ka ɗebo matanka ka ce ya zaɓa, ka ɗauki dukiya ka cewa abin nan kanz naka ka ɗauko shi ka ce ga yanan araba ya ɗiba, gonaki araba. Haka sun yi wannan sabai, kamar da Allah ba mu labari a cikin suratul Hashar. Ina fatan fahimta cewa haka Allah haka suka nan suka ringa suna wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sannan kuma a lokacin idan ba an sare ya rasu, to an zo gado har da wane muhajiri dan uwansa. To yanzu kai duniya ta taba ganin mutane irin wayannan? Yanzu kuna ganin zai yi irin wannan abin a rayuwa? Sai da yan kaɗan za a samu wasu salafawa na gaskiya, ko ba haka ba? Za a samu salafawan wanda ke da gaske ki za su iya wannan abin. Amma yanzu ga yanan mutane hassada da bakin ciki ma ga ɗan uwanka ba fa kai ka bashi bayani ba, amma ba ma shi gaba ɗaya. Ƴan uwantaka fa, ɗan uwanka ya je ya dage ya nema, amma kana ƙyashi. Kun je da salafawa na gaskiya suke. Ina fatan fahimta. Allah fa ku jama'a ce wal mu'minuna ba'dhum awliya'u ba'd, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai da maza da mata masoya juna ne, in dai imani gaskiya ne. Bayan da za ka ringa kyamar dan uwanka, bayan da ka ke bakin cikin dan uwanka dan ya samu alheri ko ya samu ci gaba. Kai ƙoƙari ka raba kanka da wannan mummunan ɗabi'a. Abu ne kawai riga kawai dan uwanka zai ka samu fa shikenan sai ka jin haushi. Riga kawai wannan canza shikenan ka jin haushi. Ko jarabawa kawai ka ci jarabawa ka samu wani position mai kyau sai ka jin haushi. Ko a ji labarin ka sai to ina za mu yi da wannan bakin ciki jama'a, ga wannan bala'i da muke fuskanta a ƙasar nan. Wannan duk ma shine asalin bala'in da ya jefa mu a ƙasar nan. Su arna sun danna bala'in da ke tsakaninsu na hasada da ƙeyya, amma mu mun kasa dannewa. Wani na jin haushin wani, in wani mana fasa wannan ya yage, har ma ta kai ga zuwa wajen bokaye ana neman sa'a. Musulmi wai wanda yake ma ustazu ne a da, wai a tafi Nijar wai ya je neman wani boka mai ba da sa'a. Ina ba duk wani abin ya ringa faruwa saboda mummuna hasada. Amma sahabai ba haka suka rayu ba. Ku duba yaƙin Mu'uta, sahabi ne fa ya ce wayyo ruwa, aka ɗauka za ba ya ce na gaban ya ce mene ruwa, ya ce a ba wancan. Na gaban shi shi ma ce wayyo ruwa, shi ma ce mene a kai wancan ɗin. To kafin a kai wancan, wancan ya mutu, na bayan ya mutu, na ukun duk sun mutu. Ina fata an fahimci wannan abun. Ƴan uwa musulmi, ƙulla soyayya tsakanin mu, cire bakin ciki. Ko mu ringa in za mu kwanta mu ringa daga hannun muna karatun qul huwallahi da falaki da nasu, muna tofawa, muna shafa ƙirjinmu, ko Allah ya mana maganin wannan masifa din. Mu shafe jikinmu, mu shafa ƙirjinmu. Amma tsakanin da Allah muna cikin halin da ake ciki, hali ne na bala'i. Wannan ba su lafiyan bacci ba ne, muna fuskantar irin wannan matsaloli din. Ko kuma kaga kawai dan abu dan kankani sai haɗa gaba, wani sai ai kwana kaza baya magana da wani, ko ma ya mai sallama ya ansa ciki ciki, assalamu alaikum, sai wai dan ka a ce ma bai amsa ba. Wallahi jalla wannan bala'i ne jama'a, Allah shi kyauta. A taƙaice dai a wannan hadisai da makaranta mun ji hujjar Malam Imam Bukhari cewa gidajen garin Makka da Madina ana iya sai da su, ana kuma abin nan da su. Ina fatan fahimci wani abin. Sannan kuma ku ji harami da muka yi bayani a baya.
To ba kuma ya ɗauka, yana ɗaukan hukunci saɓanin abin da ita kuma Masjidil Haram ke ɗauka. Jama'a, kun fahimta? Yanzu mun faɗi falala ta harami. To amma shi kuma Masjidil Haram yana da ƙarin falala akan sauran harami ɗin. Shine kaga Masjidil Haram shi ba a gadon shi, ba a siyarwa. Sauran harami kuma fa za a gada, za a siyar. Sannan Masjidil Haram ba a mu'amala, ba za a yi kashi a ciki ba, ba za a yi fitsari ba, ba za a gina masai ba, ba za a yi wani ba. Ina fatan fahimci wani abu. Amma shi kuma harami, sauran gidajen harami kuma duk mu'amala da ake da yau, saduwa da iyali, sauransu, duk za a yi a wannan wurare din. Ina fatan fahimta. Kenan idan harami na da alfarma, ita kuma kanta Ka'aba din alfarmata ta ɗana harami din gaba ɗaya. Allah samu dace. Shine hadisan da za mu zo mu ji a nan gaba insha Allah ta'ala. Za mu ji cewa bala'i zai kai bala'i, kuma za a zo za a rushe Ka'aba. Za mu ji dalilin me yasa za a rushe Ka'aba a nan gaba. Allah kyauta. Malam ce babu nuzulin Nabi sallallahu alaihi wasallama Makkata. Babun zai mana bayanin saukar da manzon Allah a garin Makka. An fahimta? Malam ce haddathana Abul Yamani akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathani Abu Salama anna Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina arada quduma Makka: manziluna gadan in sha Allah bi khayf Bani Kinana haythu taqasamu ala al-kufri. Wannan hadisi an samar daga sabon manzon Allah Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce hina arada quduma Makka, lokacin da ya nufin shigowa garin Makka, ya ce manziluna gadan, masaukinmu in Allah ya kai mu gobe, shine insha Allah, in Allah ya kai mu gobe, bi khaifi Bani Kinana, za mu sauka a wurin da aka yi laƙabi da Khaifi Bani Kinana. In an ce khaif, wato wuri wanda yake ƙasa daga ƙasan dutse, ma'ana kasan duwatsu ne wajen, wanda yake shi bai zama cikin labi kwarin duwatsun ba, ya ɗan ɗaga daga sama. Kun fahimta? Amma bai haura ya kai can saman dutsen ba. Irin wannan shi ake cewa khaif. To an mai laƙabi Khaif Bani Kinana. Ina fatan fahimci wannan abin. Ma'ana khaif na Ƙuraishawa, wato wannan ɗan tudu da su Ƙuraishawa suka zauna, shine ce hina taqasamu alal kufri, lokacin da suka yi haisu taqasamu alal kufri, inda suka yi yarjejeniya, suka yi rantsuwa akan za su ci gaba akan kafirci. Su suwa kenan? Banu Kinana. Annabi yana ishara kan da ya Ƙuraishawa, ai Ƙuraishawa dai su ne mene? Banu Kinana din. Sai manzo Allah ce nan zai sauka. Yanzu wannan ita ce amsar wane? Usama. Very good. Amsa Usama kenan da ya tambaya ina zaka sauka a gidanka. Annabi ya ce to me muke da shi a garin Makka yanzu? Sai ga mai ina za sauka kenan, za mu sauka ne a Kaifi Bani Kinana, nan wannan gida da suka haɗu suka yi taro, suka yi meeting cewa mene? Cewa a kori manzan Allah, sannan a sa mar takunkumi, ba za a auri 'ya'yan danginsa ba, ba zai aura ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Inda aka yi wannan meeting, to yanzu an ci Maka da yaƙi. Ina fatan fahimta, ya zama mene? Na musulmi. To shine manzan Allah ya ce nan za a sauka. Inda aka yi taro aka kori manzan Allah, aka wulaƙanta shi ko aka kaskanta da sabai, to yanzu kuma manzan Allah ya zo da daraja, shine zai sauka a wannan waje din kuma a bayyana kuma da izza ta musulunci a nan wajen. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Nan ne Darun Nadawa yake. Allah sa mu dace. Malam yake cewa haddathana al-Humaydi, haddathana al-Walid, haddathana al-Auza'i qala haddathani Zuhri an Abi Salamata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama min al-ghadi yawm an-nahri wa huwa bimina nahnu naziluna gadan bi khayfi Bani Kinana haythu taqasamu ala al-kufri, ya'ni dhalika al-muhassab, wa dhalika anna Quraishan wa Kinanata تحالفت على بني هاشم وبني عبد المطلب أو بني المطلب ألا يناكحوهم ولا يبايعوهم حتى يسلموا إليهم النبي صلى الله عليه وسلم. وقال سلامة عن عقيل ويحيى بن ضحاك عن الأوزاعي أخبرني بن شهاب وقال بني هاشم وبني المطلب. قال أبو عبد الله Banil Mutallabi ashbah. Wannan hadisi yau hawaye an samu shi daga sahabi manzon Allah Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda. Yake cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, minal gadi yawman nahari, wato washe garin ranar babbar sallah kenan. Kamar da muke yawman nahar, ita muke cewa mene? Ranar babbar sallah. Wa huwa bi Mina, alhalin yana garin Mina. Yace nahanu naziluna gadan bi khaifi Bani Kinana. Idan Allah ya kai mu washe gari, za mu sauka a garin, wato a Khaif, wannan wurin siffanta muku dai na Bani Kinana, haithu qasamu al kufri, inda suka yi rantsetseniya akan ci gaba da kafirci. To me kafircin? Sai ya ce ya'ani zalikal muhassab. Na farko yana nufin wannan dan kwari mai tudu inda na kwasanta muku. Wa zalika anna Quraishan, abin da yasa haka kuwa rantsuwa shine Quraishawa wa Kinana da Kinana, ina fatan fahimta. Yace ta halafat ala Bani Hashim, sun yi rantsetseniya akan Bani Hashim, ko kuma sun kulla mahalafa, yarjejeniya akan Bani Hashim wa Bani Abdulmutallabi, da Banu Abdulmutallabi, aw Banil Mutallabi. Wannan shakka ce ta mai ruwaya, ko da ya ce Bani Abdulmutallabi ko kuma ya ce Banil Mutallabi, cewa Allah yunakihuhum, cewa ba za su auren masu da 'ya'ya ba, wala yubayi'uhum, ba za su sayar masu da komai ba, hatta yuslimu ilaihimun nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai fa in sun sallama masu manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala Salamatu an Aqilin, sai Salama yake fata wanda ya samo shi kuma da Aqil, yake cewa wa Uqail kai, sorry, wa Yahya bin Dhahhakin al-Auza'i, da Yahya ibn Dhahhak shi kuma ya samo daga Auza'i ko akhbarani ibn Shihab, yace Ibn Shihab ya bashi labari, wa qala, dukkan su da Salama da Uqail din ko suka ce Bani Hashim wa Banil Mutallabi. A tasar suka ce wato an yarjejeniya cewa ba za a aurar da 'ya'ya ba, ba za a siya ba, za a sayar wa suwa ba, shine Banu Hashim da Banul Mutallabi. Ina fatan fahimta. Bai ce Banu Abdul Mutallabi ba. Ina fatan fahimta, domin akwai bambanci da Mutallabi da Abdul Mutallabi. An fahimta? Al Mutallabi da Abdul Mutallabi akwai bambanci. Abdul Mutallabi ɗa ne na wane? Na abin nan Hashim. Ina fatan fahimta. Abdul Mutallabi shi kuma al-Mutallabi ɗin shine ɗa ne na Hashim. Shi kuma Mutallabi ɗin ya haifi ɗa a garin Madina. Wannan duk wani karatu ne tarihi kuma. Ya haifi ɗa a garin Madina, sai ya bar shi a can wajen. An kusan mantawa ɗan shine sai ɗauko shi da ƙarfi dawo da shi, sai aka ɗauka ko bawa ne ya zo da shi. Shi yasa ake ce shi Abdul Muttalibi, ba wai bawa irin bauta da aka sani ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ce to ko dai Banu Hashim aka ware da Abdul Muttalibi, ko kuma Banu Muttalibi gaba ɗaya. To kenan ku lura, idan aka ce Banu Abdul Muttalibi da Banul Muttalibi, wane faɗi kenan? In aka ce Banul Mutallabi, kun gane kuwa? In an ce domin Abdul Muttalibi ɗaya ne na mene? Mutallab ɗin. Yawwa, sai ke cewa to wayannan marwaita su roto cewa Banu Hashim ne da Banul Mutallabi. Qala Abu Abdullahi, sai Abu Abdullahi Imam Bukhari ke ne ke cewa Banil Mutallabi ashbaha. Kalmar cewa Banul Mutallabi ɗin nan, to ita ta fi kama da daidai a cikin wannan babi da muke karantawa insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To yanzu ga shi an nuna lokaci yayi, ga ba a sharhin wannan hadisi ba. Ina fatan fahimta. Ina gan dole za mu takura mu haƙura mu tsaya nan wajen, sai in Allah kai mu mako na gaba za a ci gaba dinga tsaya insha Allah. Sai dai wata magana guda ɗaya ko guda biyu. Na farko dai, idan an ga ruwa ko hadari ya kan kama, to wannan ka'ida tun lokacin malam dama ba a karatu, ya kamata mutane san da haka. Dan wasu sun masu jihadi ran da aka yi ruwa ma sun zo, ina fatan fahimta, sun zauna, wasu sun zauna masallaci suna jira, sai ga su biyu ne ko su kaza suka ce kai bari za a yi karatun kuwa. To in dai an yi ruwa ko kuma hadari ya kan kama, jama'a su san cewa ba a karatu. Ina fatan fahimta. Allah samu dace.
Sannan akwai wasu da suka yi ta tambaya kwanaki, mun faɗakar da cewa mai neman ilimin hadisi dole ya samu ilimin da ya shafi ilimin musallar hadisi. In kana zuwa karatun Bukhari da sauran karatuka da ake, Bulugul Marami, Umdatul Ahkam, dan shi ne zai taimaka maka fahimta sosai. To suna ta kiraye kiraye cewa ina za su je su koya. Na ta masu wasu ishara, akwai ajujuwa da na sani, na san dai Malam Asgar yana karantar da wasu matsalolai dai karatun ya ɗan nisa. Ban san su masu kiraye kirayen ba sababbin koyo ne ko sun ɗan zurfafa, ina fatan fahimta. Amma zuwa mako mai zuwa insha Allah su yi haƙuri, wayannan masu wannan buƙatu za a duba matsalar su sai a fidda masu ranaku, ina fatan fahimta, dan a ji daɗin karatukan da ake da nan wajen da kuma Darul Hadisi, sauran inda ake karantar da hadisi insha Allah ta'ala. Wannan shine bushara, Allah samu dace. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan idan ya aikin hajji, hajjin shi yayi. Sannan akwai wanda yake kuma shi hajji bata hau kan shi ba, kuma wasa kawai zai rinka yi. Za ga iyayen sun ɗaura mishi duk kayan aikin hajji, amma ba abin da ya shafe shi. Kamar yaro ne ka zo da shi masallaci, ka aje shi a sahu tsaf, an jima sai ji an kaɗa wata ƙararrawa, sai ruga a guje ya tafi wurin, ya je ya ci gaba da wasa har sai ka fito ka neme shi. Asani al'abd, sai kuma bawa, wa ghairul mukallaf, da wanda yake shari'a bata hau kan shi ba. Bawa hajji bai hau kan shi ba. Wanda shari'a bata hau kan shi ba, kamar mahaukaci ko yaro ƙarami, shi ma haka. Wal mustati imma an tasiha mubasharatuhu minhu aw la. Sai kuma akwai wanda yake da hali, wanda zai iya yi da kanshi ko kuma ba zai iya yi da kanshi ba. Athani ghairul mumayyiz. Sannan sai kuma na biyu wanda yake ba mumayyizi ba, yaro ƙarami. Wa man la tasihhu mubasharatuhu min imma an yubashira anhu ghairuhu aw la. Akwai kuma wanda shi kuma bai inganta mishi ya je aikin hajji shi da kanshi ba, ko dai wani shi ya mishi ko kuma ba wani shi ya mishi ba. Athani alkafir, sai kuma kafiri. Kafiri na ɗaya, ko da ya so ya yi, yana da hali, an ce kuma ba zai ba, ba zai ce to wane je ka kai mun ba, ko ya yi ko an yi mai bate ba, saboda shi kafiri ne. Fata bayyana, to daga nan ne sai al'amari ya bayyana annahu la yushtaratu li sihhati al-hajji illa al-islam. Kenan hajji baya inganta sai ga musulmi. Amma abin mamaki jama'a, a shekarun nan mun ta ganowa akwai kafirai da yawa da suke zuwa aikin hajji, da yawa, har da karuwai mata kafirai sosai, kuma musulmi ne zai je da ita. Akwai arna da maƙiyanmu waɗanda suke zuwa su kuma don an ce musu akwai kuɗi ana zuwa, suna zuwa suna yin sata da sauransu. Duk akwai, ana iya gano. 2009 a guje jami'an tsaro suka biyo wani a gabana. Ni sai da ya zo ya wuce ne da ƙarfi haka, ashe inyamuri ne. Da ya wuce da ƙarfi, ashe ya fusgi jakar wata ne Amina. A nemi shi kururuwa, ɓarawo, ɓarawo. Wani tsoho yana dagara da kwagirin shi, da ya hangi ɓarawon ya taho, sai ya natsu tukuna, ya tabbata ya zauna akan kafafuwan, sai ya ɗaga kwagirin, yana zuwa sai ya kwaɗa mai, sai suka zube tare. Amma sai da ya tabbata ya zauna tukuna da kafar shi, sannan sai rankaɗa mai, sai suka zube tare. Aka zo a kama shi. To da aka kama shi, turanci da na jiya ne, "Make una help me please." To sai na fahimci wannan ɗan Najeriya ne. Sai na je ne wa askarawa magana, sai na fara magana da sai na gane inyamuri ne. Na ce shi musulmi ne, ya ce shi ba musulmi ba ne. Me ya kawo shi? Ya ce well, ya zo ya nemi kuɗi ne kawai. Na ce to ai wannan is a sacred land, wannan ƙasa ce mai tsarki, ba kowa. Wa ya shigo da shi? Da wani suna ya shigo? Ya ce da ko Abdulaziz ne ko menene haka dai wani ya shigo da shi. Allah ya kiyaye. Sai musulmi shi yake zuwa aikin hajji. 'Yan Kadiyaniya, 'yan Ahmadiyya, malaman wannan zamani sun yi ijima'i akan cewa kafirai ne. Na haka suna daga cikin waɗanda an hana su zuwa aikin hajji, sai dai ya shiga wata rigar. Amma in dai da sunan cewa shi musulmi ne, to in har ɗan Ahmadiyya ne ko ɗan Kadiyaniya ne, in ya bayyana to ba za a ba shi visa ba.
Saboda sun kafirce wa manzancin Annabi a matsayin Annabi shine cikamakin annabawa. Sun ce sun yadda Annabi annabi ne wai, amma sun ce ba su yadda shine cikamaki ba. Wani annabi da ya zo musu a ƙasar Indiya mai suna Gulam Ahmad Mirza shine ainihin annabin ƙarshen zamani. Suna nan da yawa a nan Najeriya, amma dai lokacin da suka bayyana, manyan masana irin su Alkali Abubakar Gumi sun yi rubuce-rubuce a kansu kuma sun bayyana kafircinsu. Har aka samar da wani littafi wanda aka yi hoton maciji haka, aka sa "Beware of Kadiyaniya", ka yi a hankali da 'yan Kadiyaniya. A nan Zaria suna nan da masallaci a can saman Yoruba Street, a dab da tsohon masallacin Juma'a na 'yan ɗariƙa. Suna da masallaci a nan. Wuri na gaba da suka yi cibiya mai ƙarfi shine Lagos, Ibadan, Ilorin da Ofa a cikin jihar Kwara. Sannan sai a nan arewacin Najeriya, inda suka fi samun karbuwa shine garin Bauchi. Har aka samu wata shaidaniya mai suna Aisha Mai Shanu, tana rubuce-rubuce, tana fassara littafansu. Da can muna shiga cikin bookshop ne na ABU, nan muke siyo littattafan. Ban daɗe da shiga ba ma na ga har da burbushin littattafan har yanzu. Aisha Mai Shanu 'yan Kadiyaniya ne. 'Yan Ahmadiyya, ku kiyaye, su ba ɗariƙa ba ce ma, ƙungiya ce ko addini na musamman, kamar yadda addinin Musulunci ya zo bayan addinin Annabi Isa ko, to haka su kuma addinin Ahmadiyya ya zo bayan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun fi ƙarfi a Ghana, don har suna rubuto littattafai, suna da maɗaba'a, suna da makarantu a ƙasar Ghana sosai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To duk wanda ya tabbata kafiri ne, ko ya yi aikin hajji, babu hajji a kan shi. Jama'a, kun ji share fage da Al'imamu Ibn Hajarin Al'asqalani ya yi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kitabul Tahara, kitabul hajji, kitabul hajji, matattara da ke bayani dangane da aikin hajji. Babu wujubil hajji wa fadlihi, babin da ke bayani akan wajabcin aikin hajji da kuma falala aikin hajji. Wa qaulillahi, wannan kuma babin har wa yau zai fassara magana Allah da ya ce: "Walillahi ala nasi hijjul baiti." Allah dai ya farlanta wa mutane ziyarar ɗakin hajji, ziyarar ɗakin Allah. In ka ce wa ƙaulillahi, shine atafi kenan. Wato kamar yadda wannan babin zai bayyana wajabcin hajji da falala hajji, haka kuma babin zai bayyana wannan aya. Idan kuwa ka ce wa ƙaulullahi, to wawun ɗin ya zama wawul isti'naf, ya zama sabuwar magana kenan. Wannan babi zai bayani dangane da wajabcin aikin hajji da falala aikin hajji. Sai kuma ka ce maganar Allah Maɗaukakin Sarki kuwa da yake cewa walillahi alan nasi kaza kaza, sai kai mata fassarar ta mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da babin. Amma a ƙarƙashin kasara da aka yi wa lamun wa ƙaulillahi, to sai ka ce wannan babi zai bayyana aikin hajji wajibi ne da kuma falala aikin hajji da kuma bayanin wannan ayar. A ƙarƙashin haka ayar tana ƙarƙashin babin kenan. Idan kuka ce wa ƙaunullahi, to ayar tana cin gashin kanta ne, babin kuma yana zaman kanshi. A cikin wannan aya Allah yana cewa ne walillahi alan nasi. To daga iya nan ake gane Allah Maɗaukakin Sarki yana da wajabci a kan mutane. Walillahi, Allah yana da, alan nasi, a kan mutane. Tsakanin wannan lamun da wannan ainun ko ala ke tabbatar da Allah Maɗaukakin Sarki yana da wajabci da ya ɗora wa mutane na su ziyarci wannan ɗaki, manistata a ilaihi sabila, ga duk wanda ya samu iko da hanyar zuwa ga wannan ɗaki. Wa man kafara, wanda duk ya butulcewa Allah, ya yi ƙememe, ya ƙi ziyarar ɗakin Allah a halin yana da iko, fa inna Allah ganiyun anil alamin. Allah ya wadatu ga dukkan halittu ma in ba su je aikin hajji ba, balle shi kaɗai dan bai je ba. Wannan ita ce aya ta 97 a cikin Suratu Ali Imran.
Bayan nan Imam Bukhari sai ya biyo baya da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin wannan shine abin da aka san mu da shi mu ahli sunna. Mu ahli sunna dama Qur'ani da hadisai su ne hujjar. Don haka da ya kawo Alqur'ani, sai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce: haddathana Abdullahi ibn Yusufa akhbarana Malikun an Ibn Shihabin an Sulaiman ibn Yasarin an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala. Imam al-Bukhari ya samu wannan hadisi da isnadin nan nashi da kaji ya koro har zuwa sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi ya ce: كان الفضل رديف النبي صلى الله عليه رديف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كان الفضل، fadlu ɗin yaya ne ga Abdullahi ɗan Abbas. Fadlu ɗan Abbas shine Hausa ke cewa falalu. Falalu, fadlu ne mai daraja, mai ɗaukaka, shine sai Hausa su ce falalu. Kana alfadlu radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fadlu yana bayan manzan Allah akan abin hawa. Faja'at imra'atun min Khath'am, sai wata mace ta zo daga cikin ƙabilar Khath'amawa. Kun ji hadisin da muke ishara a kai. Faja'ala al-fadlu yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi. Sai Fadlu ya rinka kallanta, ita ma tana kallon shi. Jama'a, wannan zamanin sahabbai kenan, balle yanzu a lecture theater. Ta yi jambaki da gazal, tun ƙarfe 4 na asuba suke tashi. Duk inda ruwa yake a jami'a sai ta ɗibo, sai ta yi makeup, sai ta gyara ko'ina, sai ta duba a ɗaki, sai ta juya ƙawayenta, sai sun duba ko'ina ya yi, sannan ta fito ta zauna kusa da kai. Ko sarkin musulmi ne kai? Kana jin wannan sahabi ne, kuma wannan sahabiya ce, kuma a gaban wa? A gaban Annabi. Kuma a ina? A Makka. A Makka a ina? A Mina, inda ma ake jifan shaidan din. Ba shaidan na ma ana jifan shi. Ka duba, tana kallon shi, yana kallonta. Ko kun fahimta jama'a? Wai yanzu sai a ce a'a, ku kun cika zafin addini, ku bar su. Ƙarya ne wallahi. Wannan irin secular system ɗin da aka kawo na karantar da 'ya'ya a makarantu, wallahi buɗe hanyar ɓarna ce, sai wadda Allah ya tsare, kuma 'yan kaɗan ne daga ciki. Amma kowace ce ita kuma bata wuce wani ya latsa ta ba, bata wuce wani ya harassing ɗin ta, mata barazana in bata yadda kaza ba, ba za ta ci jaraba ba, in bata yadda kaza ba, ba za ta yi graduating ba, in ba, in ba, in ba, in ba. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka ku lura da waɗannan abubuwan jama'a. Mu musulmi ne, so addinin musulunci shi yake jagorancin komi namu. Bai kamata kawai saboda mun yi boko idan mu ya rufe ba. Kana ga gashi Fadulu yana kallanta. Fadulu sahabi ne, matsayin kani yake ga Annabi, kuma a goye ike akan raƙumi bayan Annabi. Watan zuru ilaihi, yana kallanta tana kallon shi, yana kallanta tana kallon shi. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر. Sai manzon Allah ya rinka juya fuskar Fadlu zuwa ɗaya gefen, ba so ɗaya ba fa, sai juya kanshi can, kuma sai sake juyawa yana kallon haka. Wannan a wurin Annabi kenan ake yin wannan. Aminan da shaidan jifan shi ma ake, balle a cikin lecture tiyatan ku, wanda sai ta dubi kai mai imani ma sai ta ce kafi lafiya, kusa da kai za ta zauna, ba za ta zauna cikin waɗancan 'yan iskan da suka yi fati jiya ba. Wallahi kuwa barazana muke fuskanta iri-iri game da addininmu, game da aƙidanmu, game da tarbiyyarmu da 'ya'yanmu da komai. Kayaninmu a yadda muke yana cikin haɗari. Akwai yiwuwar mu tabbata haka, ko akwai yiwuwar mu lalace. Muna fuskanta haɗari da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. That is the consequences of the secularism. Shine sakamakon duk tsarin da aka ce God has no intervention in our day-to-day affair. A ce ba ruwan Allah da mu, kada Allah ya sa mana baki, ba ruwan sallah yake so mun je mun yi, to mun fito, ba ruwan shi da mu. Shine ma'anar secularism, shine ma'anar secularism. Allah ya kiyaye. Akwai mummunan haɗari.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da na yi citing a cikin lacca da nake cewa zan yi muku. In kun san wata ba ku san wata ba. In kun san wata ba ku san wata ba. Kafirai sun shiryo hanyoyi, suka ga sun bubbuge musulmi, sun raunata musulmi, amma sai suka ga musulmi sun sake farfadowa. Sai suka ce to gaskiya musulmin nan in sun san wata to ba su san wata ba. To daga cikin hanyoyin da aka biyar da za a ruguza musulmi, ruguzawa ta dindindin in ba Allah ne ya tsare mu ba, shine amfani da mata. Amfani da mata.